Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Aliyu Asadullahi na marubuciya Ramla, wacce aka fi sani da Real Mai Dambu, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Dausayi TV, wanda ni Maman Hadim nake karanto muku. Sai da muka je kwanciya ne na ce, "Yallaɓai, don Allah na tambaye ka mana." "Ina jin ki," ya faɗa tare da janyo ni jikin shi, tare da kallon yadda nake ƙifta idanuwana. "Ina jin ki." "Yallaɓai, wannan shine karo na uku da ake kawo maka hari. Me ya saka suke bibiyar ka?" "Saboda mulki. Duk wani abun da za a yi min ko a miki saboda mulki ne." Ya gaya min yana ƙara shafa fuskata. "Yallaɓai, kana nufin saboda yariman Tankara da aka baka ne suke wannan abun?" "No baby, saboda Sarki Abbas Muhammad Alamin zai yi murabus ne suke wannan abun. Kuma ya gabatar da ni ne sarki na gaba idan ya sauka, shi yasa suke bibiyata. Sai nake ganin kamar ba akan haka ba ne, akwai wata ɓoyayyiya ajiya da suke son karewa. Gabanin za mu dawo nan na yi mafarkin mutane cikin jini, wasu na kuka, wani na cewa a nema musu adalci. Lokacin kaina ya ɗaure, amma ganin an kawo maka hari ta ko'ina ya sa na fara jin kamar akwai wani abu mara daɗi da yake tunkaro mu." Riƙe hannuna ya yi tare da cewa, "Da gaske kin yi mafarki wasu na neman ‘yanci?" "I, sau biyu kenan ina yi, kuma sai na ga wasu irin mutane suna kare mutanen da suke neman ‘yancin." Tashi ya zaune ya ɗauki wayar shi tare da kiran babban limamin Tankara, wanda ya kasance kaka ne, mahaifin Moda ne. Sun yi magana har ya bani wayar ne mishi bayani kafin ya amshi wayar ya fita. "Tsoho, ka ji yadda ta faɗa, kuma idan baka manta ba na taɓa gaya maka wani abin da na gani akan idona." Murmushi ya yi na manya sannan ya ce mishi, "Na gaya maka ai za ta zo, amma za ta shigo maka da abubuwa da yawa, ɗaukaka da darajoji masu girma, sai kuma ƙalubale da yawa daga magauta. Ita ɗin tauraron ta yana da ƙarfi, ya yi kusa da naka, shi yasa ake yawan kawo maka hari. Su ma magautan naka suna neman ta ne, duk rintsi kar ka sake ta suɓuce maka." Dattijo, sai dai matsalar fa ba ta da asali ne, ya faɗa a sanyaye kamar zai yi kuka. "Kar ka damu, ba haka kawai Allah ya yo ta ba, tana da nata gudunmawa. Sannan ina ji ta fito a babban gida ne, domin yanayin tauraron ta yana da matuƙar ƙarfi da kwarjini. Shi yasa Allah ya ba ta farin jini sosai, sai dai ka sa ido a kanta fa." "Insha Allahu zan yi yanda ka ce," ya faɗa a sanyaye sannan suka yi sallama ya shigo ciki. Ina zaune tare da kallon shi, yana zuwa ya rungume ni bayan ya kashe wutar ɗakin muka kwanta. "Kin san me? Masarautar mu cike take da mugaye, kuma kar ki ɗauka ƙananu ne, manya ne. Kawai matsalar su kar a bani mulki, kuma ni ma ba mulkin nake so ba. Amma sun hana rayuwar mu sakat, shi yasa kika ga abubuwa sai faruwa suke yi. Ka ce na yi sa'a wannan ranar da na mutu murus." Ƙanƙame ni yana murmushi. "Ba za ki mutu ki bar Asadullah ba, ina tare da 'yar matata. Kin ji? Mai matuƙar kyau da kwarjini. Kai abin ma wasa ya zame maka ko? Allah dai ya kuɓutar da mu, Allah kuma ya ci gaba da kare mu." Washe gari mun tashi da wuri sabida zuwan da matan shi za su yi. Na gama komai da wuri, na sa atamfa super wax tare da gyara ɗauri na bayan na gama abincin rana. Ina ɗaki suka shigo falon yana zaune. Kira na yi na fito sanye da katon mayafi har ƙasa, sannan na ce musu, "Barkanku da zuwa." "Barka dai, barkanki dai," suka faɗa suna min wani irin kallo. Murmushi ne tare da juyawa kicin na kawo musu abin da za su ci. "Mu da muka ji ana jinya, mun zata kana tare da mai Kano ne, ashe kana zaune da matar so ne ko? To Allah ya taimaka amarya. Ko kin amarya ba kya laifi ko kin kashe ɗan masu gida, ba za ki yi laifi ba don kin samu ɗaurin gindi a gurin mutanen gidan da kuma shi kanshi mai gidan. A ci gaba da samun damuwa, mu ma muna nan. Idan ta kwaɓe muku zai zo gane gare mu, ba dai namiji ba ne? Kowa ya ci tuwo da shi miya ya sha. Watan wata rana za ki gane yarenmu. Akwai Allah domin ban yafe ba ɗauke mini miji da aka yi. Ya isa haka, kun zo ku duba ni ne ko kun zo ku ƙara mini damuwa?"
Ke wa me yasa ba kya jin girman ki ne? Ke ce babba amma ke ce kullum cikin tashin hankali, me yasa Natasha ba ta yin magana ne? Yanzu abin da na faɗa ya zama laifi kenan? To Allah ya ba ku haƙuri. Ta zauna can gefe tare da ɗauke kai tana gaishe shi ciki ciki. Ga abinci nan, wanne zan zuba muku? Ke kika dafa mana da kanki, kar ki damu, duk abin da ya fito daga hannunki za mu ci, in ji Natasha. A raina na ce abin mamaki baya ƙarewa. Abincin da buɗe musu, murmushi Natasha ta yi tare da jana da hira. Kin ga, zuba min tuwon can miyar egusi. Kin ji? A hankali na zuba mata tare da ajiye mata zoɓon da na mishi wanda na haɗa mishi kayan ƙamshi da fruit masu masifar ƙamshi. Abin mamaki sai ga Natasha ta buɗe cikinta ta ci abincin nan sosai. Abin ya yi mishi daɗi domin gefe guda gefe guda da yaran shi yake cin abincin duk sun ɓata mishi jiki da miya. Yallaɓai, na kawo maka wata rigar ne ka sauya ko za ka shiga cikin ɗakin? Murmushi ya min sannan ya ce min kar ki damu. Ya faɗa min tare da ci gaba da cin abincin shi yana kallon Mabaruka. Bayan sun gama ya ce mata, Mabaruka, don Allah shiga wancan ɗakin ki gyara min, yanzu zan shigo na sauya kayana. Kallon shi na yi sannan ne ƙasa da kaina. Hannuna yana rawa, ban san me ya zo ya tsaya min a wuya ba, amma raina ya yi masifar ɓaci. Tana shiga ko minti 10 ba ta yi ba ya bi ta cikin ɗakin. Babu datti a ɗakin sai ma zama da ta yi tana kallon ƙofar ɗakin. Yana shiga ya zauna tare da kallonta. Me yasa baki da hankali ne? Me yasa Natasha ta fi ki hankali? Kin ga yadda kike ta haukar nan? Me ya ja miki? Kin ga ta yi haukar ita ne? Kin ga ta yi shirman da kika yi? Saboda ta san me take yi, amma da girman ki yara biyu baki yi hankali ba. To sai yaushe za ki yi hankali? Wallahi ki wuce ki zuba abinci ki ci. Kuma kar na kuma ganin ɓacin rai akan fuskar ki. Idan ba haka ba zan yi mugun saɓa miki tunda ke kin girma baki san kin girma ba. Wato zunzurutun tashin hankali, ni da Natasha ba mu san wanda ya fi wani son sanin me suke aikatawa a cikin ɗakin nan ba. Tsabar kishi da tsoron kar ya yi mata wani abin san na manta matar shi ce. Sai bayan sun fito na sauke ƙaramin ajiyar zuciya tare da nufar kicin na wa yaran kayan kwaɗayi muka fito. Yadda na ga fuskar Natasha babu yabo babu fallasa ya sa ni fahimtar ita ma kishi ya motsa. Amma can yadda yake janta da hira tare da tashi ya raka ta ganin gidan. Suna fita bayan gidan rungume ta yi. Ita ma saboda son mijinta dama tun da suka fito take ta jan ra'ayinsa. Wato Natasha 'yar duniya ce, sai da ta jaye hankalin mijin da nata suka shige ɗakinsa ta ƙofar baya. Dama ita abin nema ya samu, son ta nuna wa matansa duk cikinsu ba ta fi su iya jan aji da kuma jan hankalin namiji. Bulun buƙui kake jin Aliyu da Natasha ana can ana harka. Shiru shiru ban gan shi ba, don haka na shiga cikin damuwa. Tashi ne tare da wayan cewa na fara zaga gidan domin na san an hana shi yawan keɓancewa da mace saboda halin ciwon shi. Amma kuma haka na shiga neman shi tamkar ba sa cikin gidan. Kwanar da za ta kai ni baya na ji muryar shi da wani irin maganganu da hankali na ba zai iya ɗauka ba. A hankali na juya tare da barin gurin. Mugu kaina yana wani mugun ciwo. Ina shiga ɗaki na wuce na bar Mabaruka da yara. Na shiga ɗaki na kwanta na fashe da kuka. Me yasa nake kuka? To ai ita ma matar shi ce. Kwanciya ne kawai tare da jin zafin Natasha. Ban kuma marmarin fitowa ba. Su ma sai da suka gama abin da za su yi, yayi sallah a ciki. Ita ma fitowa ta yi sallah tare da mai da kayanta. Shi ma yana gama abin da zai yi ya fito daga ɗakin, ganin bana falon ya miƙe tare da buga min ƙofa. Waye? Ya ce ni ne. Da sauri na buɗe tare da cewa ya haƙuri yallaɓai, ban san za ka zo nema na ba. Kaina ne yake ciwo. Oke, kin sha magani? Ki koma to ki haɗa kayanki ki bi Mabaruka ku koma gida. Natasha za ta bi ku ta zo da kayanta. Na haka ki natsu sosai ki haɗa kayanki. Gyaɗa mishi kai ne tare da komawa ɗakin na haɗa kayana tsaf. Sannan na fito falon da shi. Kallon su na yi tana kallo na ta ce min ya na ga kin fito da kaya haka? I, zan koma ne, ke sai ki amshi duty. Suga ya haka? Ta tambaye shi cikin mamaki. Babu komai, idan kika yi sati 2 za mu tafi Germany ne da Mabaruka. Zan ga likitan kashi sabida bayana. Da sauri ta rungume shi tana cewa ya Asad, na gode. But za mu da yara ne ko su yi hutunsu a can? A'a, za su zauna a gurin Buhayya da Umma.
Ya faɗa yana ƙare min kallo. Na ƙi dago kai na kalle shi, hakan ya saka shi cikin damuwa. Har muka bar gidan bai ga ƙwayar idona ba. Muna isa gidan sai ƙoƙarin danne kukana nake yi. Ina sauka na wuce cikin gidanmu, Natasha ta nufi ɓangaren ta ta da kayanta suka bar gidan. Ni kuma ina shiga falo na same su a falon. Da murna Mufida ta rungume ni. Kuka na fashe mata da shi. Jan hannuna ta yi tare da kai ni ɗakin ta, na sha kuka kamar idanuwana za su fita. Me ya faru? Anti Mufida, kawai dan na ji sun keɓance ne, kuma wallahi kar ki ji yanda yake hauka a kanta, saboda haka ya kore ni. Anti Mufida, ina son yaron Moda, ina son shi, dan Allah ki koya min yanda ni ma zai haukace a kaina. Wallahi baki ji irin maganganun da na jiyo suna yi ba. Anti Mufida, kalli fa dan Allah yanda ya koro ni akan wata macen. Ko kallo na bai yi ba tunda suka je suke shan soyayya. Ki taimaka min, ni ma ina son ya so ni. Kar ki damu, ke ma zai so ki, kin ji? Bari na kira Anti Nafi, za ki tafi Tankara insha Allahu sai kin fi kowace mace zama a cikin ran shi. Ina son idan Aliyu ya kasance da ke, ya ji babu wata macen da yake so a duniya tamkar ke, kin ji? Za a gyara ki, za ki koma sarauniya a cikin matansa, kar ki damu. Haka ce ta gaya min maganganu masu daɗi sabida na kwantar da hankali na yanda ta ga duk na firgice na damu. Washe gari na bar Abuja sai Tankara. Tunda na isa take ta min faɗa, ina ruwanki da leƙen su. Anti, ni fa ba leƙen su na yi ba. Ki min shiru ko na make ki. Ɗauka na te muka tafi gidan Hajiya Batul, wata mai gyara. Wato tunda na iso gidan matar nan ake koya min duniyanci da bariki. Ana nuna min hanyar da zan ƙwace zuciyar shi. Kafin ka ce me an yi min gyaran jiki har wani sheƙi nake yi. Fatata ta ƙara yin wani limi-limi. Bayan kwana 8 na dawo, sannan aka kuma amso min wani daga Gombe. Sai da ta kai bana zama ce duk inda na tashi sai ka ji wani irin ƙamshi. Wai ka ji wani irin ƙamshi ya doki hancinka. Haka na cika sati 2, ana gobe Aliyu za su bar Abuja, na dawo da yamma. Ashe ya dawo gidan bai gani ba, shine ya fara masifa. Har Mabaruka ta tanka mishi ta ce mishi, mu ba mutane ba ne, ko ita ɗaya ce mace da zaka shigo min gida kana masifa buhayye buhayye sai ka ce wata jaririya ce. Waye ya sani ma ko yawon bin mazanta. Bata ƙarasa ba ta ji an shaƙe mata wuya sosai. Na rantse da Allah zan karya miki wuya, ya ture ta tare da wurga mata fasfot ɗinta dan ya fasa tafiyar da ita. Na Buhayye ya ɗauka bayan ya kira Nafi lalle Buhayye ta dawo. Ina shiryawa na ga ya shigo, kallo na yi tare da cewa, da izinin waye kika tafi Tankara? Ka yi haƙuri. Haƙurin banzan ki, sai kin yi wa mutum laifi ki ce wani ya yi haƙuri? Da wani abin ya same ki fa. Ka yi haƙuri yallaɓai. Ki haɗa kayanki, da asuba za mu bar garin nan, ya faɗa tare da fita yana masifa. A raina na ce sarkin masifa, haka kawai duk ka addabi mutane da faɗa. Da daddaren muka bar gidan zuwa airport. Mita a cikin shi kamar me. Ƙarfe 5 na asuba bayan mun idar da sallah jirgin mu ya ɗaga zuwa babban birnin Jamus. Ƙarfe 2 na yamma muka isa garin. Garin ya yi min kyau sosai, gashi nan lokacin suna damuna ne, haka motar hotel ɗin da muka yi bikin ta zo ta ɗauke mu. Ko da muka isa kwanciya muka yi sabida gajiya. Washe gari na raka shi asibiti aka duba lafiyar shi, a nan suka gano ɗaya daga ƙashin bayan shi ne ya lanƙwashe, shi yasa yake fama da ciwon baya. Don haka suka ce za su yi mishi aiki ya fara shan magani. Don haka suka duba shi, nan da sati 2 za a yi mishi aiki. Amma don Allah kar ya kasance da mace domin yana ɗaya daga cikin dalilin da ya sa wajen ya kuma taɓuwa. Hakan ya sa shi haƙura, haka muke ta zirga-zirga tsakanin asibiti da hotel ɗinmu. Saboda sun ce kullum yana zuwa suna duba bayan. Ranar da muka cika sati 2 ya kira mutanen gida ya musu sallama za a shiga da shi aiki. Haka suka yi mishi fatan alkhairi har aka shiga da shi. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Halim nake cewa a yi sauraro.